Dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna jinjina wa lamarinsa, muna masu kambama sha'aninsa, muna roƙonsa da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda suka shiryu suka hau kan layi su ne cikakken shiryayyu a gurinsa. Allah ka saka mu cikin irin waɗannan mutanen. Wanda suka ɓace ko suka fanɗare su ne ɓatattu a gurin Allah. Allah kar ka saka mu cikin ɓatattu. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, saboda ƙurewar lokaci ba za mu karanta hutubar da Larabci ba, amma hutubar za ta yi magana ne akan ba'dul akhlaq, wasu shahin ɗabi'u da halaye da muka yi watsi da su, waɗanda kuma suna da girman sha'ani a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai wasu al'amura na mu'amala da al'amura na zamantakewa da al'amura na mu'amala tsakaninmu da juna wanda muke wasa da su, amma fa lamarinsu yana da girma hatta a gurin Allah, kuma Allah Maɗaukakin sarki na iya jarrabar mutane da wasu irin bala'i da tashin hankali a game da rashin kula da irin waɗannan al'amura ɗin. Wannan ya sa muka ga ya kamata mu rairayo kaɗan daga cikin waɗannan al'amura mu tattauna su, wala Allah a wannan lokaci ya zama mun kai su har ƙarshe, wala Allah kuma bayanin ya kai mu har zuwa sati mai zuwa ko kuma wasu satuttuka ma masu zuwa. Allah Maɗaukakin sarki dai ya yi umarni da a bauta masa shi kaɗai, kuma ya yi umarni da a kyautata wa iyaye, kuma ya yi umarni da kyautata wa miskinai da maƙota da ma'abocin kusanci da kuma wanda yake kusa da kai, kai har ma da ainihin wato wanda yake ma'abocin tafarki, wa ibn sabil, kai har ma da kuyanga ko baiwa da ka ainihin wato mallaka. Allah bai ce ka wulaƙanta ta ko kuma ka tozarta ta ba. Allah ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum. Sai ce inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah ya ce Ubangiji ya yi umarni da cewa ku bauta masa, kar ku haɗa shi da kowa, ku kyautata wa iyayenku, ku kyautata wa makusantanku, kuma ku kyautata wa marayu, ku kyautata wa miskinai, ku kyautata wa ma'abocin kusanci daga cikin wanda kuke tare da wanda ke gefenka, ko da a halin tafiya ko a halin zaman benci ko wani a makamancin haka, da kuma wanda yake ɗan tafarki, wanda yake kan hanya. Kai Allah ya ce har ma da wanda damar ku ta mallaka daga cikin masinjanka ko wani yaronka ko wani wanda yake da ƙaramin ƙarfi kuma yana ƙarƙashin ikonka, Allah ya ce kar ka wulaƙanta shi. Sai Allah ya rufe da wata magana wanda wannan ita take jawowa ka ƙi yin waɗannan abubuwan, ita take jawowa ka wulaƙanta mutane, ita take jawowa ka dinga ganin mutane ba a bakin komai ba. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son mutanen da suka zama masu jiji da isa ne, masu alfahari, masu ɗaga kai, masu ainihin wato nuna mutane su wasu ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce ya ga wani mutum, wato ƙasa ta rufsa da shi, ƙasa ta ruguza da shi, yana ta tajarjuri a cikin ƙasa, yana ta zazzaguwa cikin ƙasa saboda ɗaga kai da yake yi, yana nuna wa mutane izza da buwaya. A wata ruwaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce alkibri ya uridai, girman kai da ɗaga kai da ji da kai da nuna kai wata tsiya ne, wannan rigata ne, gwadona ne, in ji Allah. Duk wanda ya kuskure ya saka shi to tamu ce ni da shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Bukhari da Muslim daga hadisin Abu Huraira, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdausi, manzo Allah yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya imani da Allah ya yi imani da ranar ƙarshe, falyukrim dayfahu, Ya girmama baƙo. Yau girmama baƙi da mutunta baƙi da darajanta baƙi da martaba su yana nema ya bar cikinmu. Kai, amma daina magana akan wannan matsalar wanda kuma tana da matuƙar muhimmanci. Ta inda za ka gane tana da muhimmanci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ɗan farata da alaƙar imani, ya ɗan farata da alaƙar imani. Kasancewar mai aikata haka shaida ce daga gurin Annabi Muhammad cewa mai imani ne, lalle wannan matsalar ba ƙarama ba ce. Kasancewar mai wasa da abin da ya shafi baƙuntar wanda suka zo suka baƙunce shi, wasa da haka alantawa ne akan cewa yana da ƙarancin imani, wannan ya nuna magana ba ƙarama ba ce. Amma yau ka je ka ga yadda wasu baƙi za su yi kuka, mutum zai shigo, ka san da shigowarsa, ka san da zuwansa, amma ka ƙi bashi attention naka, ka ƙi bashi lokacinka, ka ƙi bashi kulawarka yadda ya kamata da buƙatar da yake da ita yadda ya kamata. Zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi wasu baƙi. Da ya baƙi, manzo Allah ya laluba ya tuna cewa gida babu abin da zai sauƙi baƙin nan. A gurin suna na Aisha da sauran matansa ba abinci wadatacce da zai sauƙi baƙi. Sai manzon Allah ya ɗaga hannu ya ce, a cikin kuwa zai sauƙi baƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Sai wani sahabi ya ce, ya Rasulullahi, ni zan sauke shi. Shi ma da ya maganar shahada yayi, bai da komai a gida, abin da kaɗai yake da shi shine abincin 'ya'yansa da za a dafa musu su ci su kwanta. Amma ya ce ya runguma, saboda kai saukar bakon manzan Allah wasa ne? Bakon manzan Allah kuma a buɗe ƙofa a yi shaila cewa wa zai sauke shi, kana gurin ka ja baki kai shiru. Ya ce na yadda zan ɗauke shi. Manzan Allah ya haɗa su da shi, suka kama hanya suka tafi gida. Ya je sami matarsa ya ce, ya ake ciki? Ta ce, eh, abin da ake ciki kawai abinci ne muke da shi na yaran nan, shine ake ɗan abin nan za a abin nan. Ya ce to ki haƙurtar da yaran nan, ki yi yadda za ki yi har su yi bacci ba su ci ba, ki zubo abincin ki kawo mana ni da bakona. Ita ce to ai ba zai ishe ku ba. Ya ce ki zo da kendil ko fitilar kwai, in kin zo wucewa he ki dungure fitilar kwayin he ta mutu, sai mu zauna cikin duhu. In an ce bari a je a kunno, sai na ce a'a a bari, ai zai bata lokaci, kawai mu ci abincin mu a cikin duhu. Sai ni in ki cin abincin, shi kuma ya ta sharba har sai ya cinye, shi sai ya ƙoshi. Haka kuma ta faru, wannan bawan Allah aka dafo abinci aka kawo, aka zo aka zauna, ta taho da toci ko mu ce kendir, ta zo ta ajiye, ta juya ta tafi, ta dan sa bakin zanin ta, ta kaɗe kendir ɗin sai ya faɗi. Sai bakon ya ce a to maza a je a kunno, ai ba za mu zauna a duhu ba. Ya ce a ba damuwa, yanzu kafin a kunno a dawo ai lokaci ya tafi, bismillah mu ci abinci, ɗauki kawai kendir ɗin ki wuce da shi. Sai ya bar hannunsa ya ƙi ya ci abincin. Suka dinga ci, shi ya dinga ci har san da ya cinye abincin tas, ya ƙoshi, ya kawo ruwa ya sha, sannan ya je ya bashi gurin kwana. Da asuba suka yi alwala suka taho masallacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama domin su yi sallar asuba. Suna idar da sallah, manzan Allah ya ce qadra Allahu sani'akuma, Allah Maɗaukakin sarki ya ga abin da kuka aikata jiya da daddare, kuma ya turo a gaya maka da kai da matarka da 'ya'yanka dukkan ku Allah ya baku aljanna. Wannan alama ce, abu ne wanda ya faru wanda yake alamta mana irin yadda idan ka mutunta wanda ya zo gurinka, ka bahi kima da daraja da martaba, kana iya samun aljanna. Amma yanzu kyamar baki muke yi da niyyar ko da zummar cewa ai ba mu da abin da za mu ba su. Yo kai ma wa ya baka abin da kake ci? Ba Allah ba ne ya baka? Ka tarbe shi, Allah zai maka yadda zai maka. Yau ƙananan mutane wanda ba su da hali su suke ɗaukar nauyin ƙananan mutane 'yan uwansu. Manyan mutane waɗanda Allah ya ba su hali ba sa iya ɗaukar ɗawainiya irin wannan abin. Abin mamaki, abin mamaki, wai nama na jan kare, maimakon kare ya ja nama, nama ne ke jansa. Manyan mutanen da Allah ya ba su dama, ya ba su dukiya, ya ba su hali da za su iya ɗaukar ɗawainiyar ƙananan mutane, to yau an wayi gari ba su ne suke iya ɗaukar ɗawainiyar ƙananan mutane ba.
Sai ka ga ƙaramin mutum mara ƙarfi, sai ka ji ya ce maka, "Ai malam, mutum tara ne a gidana. Ai malam, mutum 12 ne a gidana. Ai ƴaƴan ƙanina da ya rasu duk na rungumo su na kawo su. Ai ƴaƴan babbana duk na ɗauki nauyinsu. Ai malam, duk sati sai an samu masu shigowa daga ƙauyenmu sun kawo min ziyara, a nan suke wuni, a nan suke cin abincin rana, a nan suke cin na dare." Wallahi a wasu lokuta za ka samu shi ma sai ya fita ya bugo ne sannan ya samu abin da zai ci, amma a hakan yake rungumar wannan aikin. Amma da yawancinmu muna da halin da za mu rungumi irin wannan ɗawainiyar, amma ba za mu iya ba. Me yake nuna mana? Na rantse da Allah, abin da haka ke nunawa shine ƙarancin imaninka. Dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai kana da imani da Allah da imani da ranar ƙarshe, to ka girmama bako, ka mutunta shi, ka kuma zama kana haba haba da shi a lokacin da ya tunkare ka ko ya zo gidanka. To waɗannan ɗabi'u da yau har ma ana nema a manta da su, har ma mutane suna fatali da su, wallahi ba mu sani ba, sirrin ci gabanmu da sirrin samun tagomashinmu a gurin Allah wallahi yana da alaƙa da irin waɗannan halayen da muke rainawa. Don haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye, mu kula da shi, domin abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so. Da haka Annabi ya sake cewa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wanda kuma yake da imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya girmama maƙocinsa. A da mun tashi ƙanana muna ganin yadda iyayenmu suke makotaka da iyaye. Maƙocinka yana da iko akan 'ya'yanka, ya musu tsawa in ya ga sun yi ba daidai ba. Maƙocinka yana da iko akan ɗanka da yake neman ya kangare, ko ƴarka da ake ganinta da samarin banza. Amma yau an waye gari da za ka ga ƴar maƙocinka wasu 'yan iska suna sintiri a kanta, in ka je ka gaya masa, maimakon ya kyautata ma zato, ya bi diddigi, ya tabbatar da abin da ke faruwa, ya ɗauki mataki, sai ya koma yana cewa ka tsane shi, ka saka mar idanu. Sai ya koma yana ganin baka masa adalci ba. Sai ya koma yana ganin kana wa 'ya'yansa zargi na aikin banza. Da mun sani cewa idan aka yi rasuwa ko ana biki ko ana wata hidima a makota, yadda ka san a cikin gidanku ake yi. Iyayenku su shiga a dama da su, ƙanne su shiga a dama da su, mata su shiga a dama da su. Idan ku abin alhini ne da abin ainihin wato takaici ya faru, ko mutuwa ko asara ko tsautsayi ko gobara ko wani abu, ka je ka ga makoci da makoci sun narke cikin taya juna jaji. Amma wallahi a yau mun wayi gari wani murna yake yi yana makocinka, yana fatan wani bala'i ya faɗo maka, yana fatan wata masifa ta afko ma. Ba wai maganan idan masifa ta faɗo ko ta afko ya ainihin wato jinjina, ya jajanta, ya shiga cikin da'irar masu taya ka kuka akan wannan abun ba, da addu'ar yayewa ba, a'a, sai dai ya shiga cikin da'irar masu farin ciki da murna, kuma yana makocinka. Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi, ya ce, ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithahu. Mala'ika Jibril bai gushe ba yakan zo ya mun nasiha, ya ja hankalina game da alaƙata da maƙotana. Jama'a, ku duba yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yake kula da maƙotansa. Yana da maƙota ma wanda ba musulmai ba, Yahudawa, amma yana kyautata mu'amala da su, hatta kai ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa ko 'ya'yan wannan makota Allah ya karɓe shi a matsayin musulmi saboda kyakkyawar makotaka irin ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma yau ka je ka gani, babu wannan irin makotakar a tsakankaninmu. Kowa yana jin haushin ɗan uwansa, kowa ya tarabbasu li akhihi dawa'ir, yana fatan wata masifa ta kowa wanda suke tare ko wanda suke makotaka. Wannan ɗabi'a ina za ta kai mu, jama'a? To ka sani, kyautata zama da kyautata alaka da kyautata mu'amala da wanda kuke makotaka, wallahi wallahi ɗabi'a ce da take kai mutum zuwa ga da'irar imani. Haka kuma watsi da fatali da wurgi da wannan, wallahi wallahi yana daga cikin abin da yake kaiwa zuwa ga masifa da tashin hankali. Akwai waɗanda za ka ga suna haƙuri da cutarwar makota. Hani'an lakum, madalla da irinku masu haƙuri da cutarwar makoci. Akwai makotan da ba su da kirki, ko shakka babu, ba sa wa abokan zaman su adalci, ba sa kyautata musu, ba sa mutunta su, ba.
Balma suna daga cikin masu cutar da su, musamman a ce wani alaka ta haɗa ko kwata ta haɗa ku ko lungu ya haɗa ku, wani abun banza wanda lungun nan ba wanda zai je ya kwanta a ciki, kai ba za ka kwanta a ciki ba, ‘ya'yanka ba za su kwanta ba, kwata ce take bi ta gurin, amma a kansa sai a tafi kotu, a kanta a ci juna, a ci mutuncin juna, a kanta a wulaƙanta juna, a kansa a yi duk rashin mutuncin da ba za a yi ba. Kuma in dare ya yi ba lungun za ka shiga kwana ba, shi ma makocinka da kake faɗa da shi ba lungun zai shige kwana ba, ba wanda zai mu'amala da lungun nan ta fannin yin wani abu mai amfani, kawai ruwa ne da kwata da abin nan yake wucewa ta gurin. Yau an wayi gari, a da makoci yana iya ba da 'yar makoci in an zo nema, ko kuma idan ya ga wani na zuwa yana hira da ita, ya fahimci yaron nan ba yaron arziki ba ne, zai sallama da makocinsa ya ce mu shiga zaure zauna, na ga wani dan gidan wane na anguwa kaza yana zuwa gurin wance, ya ce eh gaskiya ne. Ce to a matsayina na makocinka ba zan ci amanar ka ba, ina da kyakkyawan tarihi game da wannan mutumin, cewa ba mutumin arziki ba ne, ba mutumin Allah ba ne. Wannan idan ya auri yarka to kamar ka je ka dasa ta ne a gurin da inda tayin bom yake, yana tarwatsewa to shikenan ya tarwatsa mata rayuwa. Ya ce na gode, Allah ya saka, na gode, na gode, na gode. Ya yi godiya, ya tashi ya tafi, ya kira uwar yarinya ya ce ki gaya wa wance kada wane ya sake zuwa gurinta. Ya aka yi? Ya ce makocina ne ya gaya min cewa ba mutumin arziki ba ne kuma na yadda. Amma yau ina waɗannan ɗabi'un suke? Babu waɗannan ɗabi'un. Makoci da makoci ba sa gaisawa, makoci da makoci ba sa wa junansu sallama, makoci da makoci ba sa ga maciji da juna. A ina muka nemo muka samu wannan aƙidar da wannan ɗabi'ar? Na rantse da Allah ba daga addinin Annabi Muhammadu ba ne. Addinin manzan Allah bai koya mana haka ba, ko bai ce mai haka ba. Dan haka manzan Allah ya sake faɗa mana, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. To haka kuma duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar ƙarshe, to ya faɗi alheri a duk abin da zai faɗa. In ba alheri ba to ya ja baki ya shiru. Wannan ita ma ta ci mu gaba ɗaya. Bakunan mu ba su da kyau, maganganun mu ba su da kyau, mu'amalar mu akan ƴan uwan mu ba su da kyau. Mu yi wa juna yarfe, mu yi wa juna ƙazafi, mu yi wa juna kutungwila, mu je mu zauna mu ci naman juna, mutum ya wuce mu zage shi, mu faɗi maganganun banza a kan shi. Irin kalar maganar da za a titse mutum a ce ya kawo hujja mai ƙarfi, in ba haka ba za a ɗaure shi, wallahi sai dai a ɗaure shi har igiya ta saura, amma ba zai iya kawo hujja ko dalili ba. Kai ba magana wa magana da za a kawo kana da hujja ba, duk abin da kasancewa faɗinsa ga ɗan uwanka musulmi ko da da gaske ne ya faru, wannan abin zai cutar da shi, baya so, manzon Allah ya ce kar ka faɗe shi. Domin ya tambayi sahabbai ya ce a tadruna mal ghiba, kun san mecece gulma? Qalu, sai suka ce zikiruka akaka bima yakrahu. Ko kuma da suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, sai manzon Allah ya ce musu zikiruka akhaka bima yakrahu. In ba ku san mecece gulma ba to bari in faɗa muku, shine dan ambatan dan uwanka da abin da baya son a ambace shi da shi. Kai wallahi mai littafin Sarimul Battar Wahid Abdulsalam Bali ya rubuta littafi akan bala'in gulma. A cikin wannan littafi ya ce wallahi ko da mutum gajere ne kuma bai so a kira shi malam gajere, in ka kira shi malam gajere ka yi gulma shi, kuma sai Allah ya ɗanɗana maka mugunyar azaba. Idan mutum mai fushi ne sai ya zama kana yawan ambata mar, kai wani ka cika fushin bala'i, kai me yasa kake da fushi ne? Baya so a faɗa ba, ɗabi'arsa ce, Allah ya jarrabe shi da haka, amma kuma bai so a faɗa. Sai kai kuma da ka gane baya so a faɗa sai ka ci gaba da Nana tamar. Wahid Abdulsalam Bali ya ce sai Allah ya babbaka ka a cikin wutar jahannama, saboda kayi zikiruka akhaka bima yakrahu, ambatan ɗan uwanka da abin da bai so. To idan irin wannan mana daga cikin abin da Allah ke azabta bawa, dan Allah ina ga abin da ba ma haka yake ba kuma ka ambata akan mutum. Maganar bata faru ba, ba haka take ba. A Qur'ani baka samu hujja ba, a hadisi baka da hujja akan cewa yana aikata kaza kuma ka ambata a kansa.
Me kake nema a duniya? Ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina waɗannan ɗabi'u. To Annabi ya ce, sai sahabbai suka ce, to in kuma ɗan uwana ya tabbata wannan ɗabi'ar yana da ita, marowaci ne, sai na ce mar marowaci, ai abin da yake ambatawa yake yi ne na ambata. Mafaɗaci ne, sai na ce ai kai mafaɗaci ne, kowa na mafaɗaci ne. Mutum ne wanda yake da matsala, sai na ce kana da matsala iri kaza, kuma ya tabbata. In kana fi akhi ma aqulu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in kana fi akhi kama taqulu faqad taftahu. Idan ya tabbata abin da kake faɗa din yana aikatawa, to anan ne asalin gulmar take, anan ne asalin cin naman shi yake, anan ne asalin gibar take. Wa in kana laysa fihi ma taqulu faqad bahattahu, sai yace wal buhtanu ashaddu min al ghiba. Idan kuwa abin da kake ambatawa a kansa bai tabbata ba, bai tabbata ba, ƙarya ne, kai ma kawai ka jiyo ne sai ka faɗa, yace faqad bahattahu, to nan kuma ka zalunce shi, ka ƙirƙiri ƙarya ka danganta zuwa gare shi. Wal buhtanu, shi ko ƙirƙirar abin da ba haka yake ba ka jingina wa mutum, ashaddu min al-ghiba, ya fi gulma bala'i. Jama'a, ya ishe mu mu gane bala'in gulma da bala'in cin naman jama'a da zagi da yarfe da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana cewa a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahama akhihi maitan fakarihtumuhu. Yanzu kuna so a ce ga ɗan uwanku ga gawarsa, ku ɗauki wuƙa mai kaifi irin ta mahauta a ajiye muku gawar, ku fasa cikinsa, ku dinga yanko hanjinsa da jini da kashin ɗan adam a ciki, kuna sawa a bakinku kuna ci. Za ku iya wannan? Ka kaddara sai muka ce ba za mu iya ba, sai Allah ya ce to abin da muke yi ya fi wannan muni. In za a fito mana da munin abun, Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da muke ya fi wannan muni. Amma yau an raina wannan mummunar ɗabi'ar, ba ma a kallanta a bakin komai. Haka mutane suke zakke mata ba tare da tunani da nazari akan sakamako da akibarta ba, ba tare da tunani akan yaya Allah zai mu'amalance su da wannan mummunar ɗabi'ar ba. Wallahi tallahi sai mun ji tsoron Allah mun daina. Akwai mutanen da na sani daga cikin ɗabi'arsu shine in ka je musu da gulma, kuna hira kuna magana, kana fara kawo gulmar wani, na rantsi da Allah zaka ga ransa ya ɓaci. In yana jin nauyinka kenan ya murtuke, ya haɗa fuska. Idan kuwa bai jin nauyinka sosai, to zai taka ma birki, cewa na bar wannan magana, kar ka sake, kuma in dai zaka zo gurina to kar ka sake zuwa da irin wannan magana. Akwai mutanen da na sani gulma ba ta tasiri a tsakankaninsu wajen haɗa su rigima da mutane. Domin wallahi bari in faɗa muku, daga cikin bala'in da ya sa Allah ya haramta gulma shine ba abin da ke haɗa rigima tsakanin mutane irin gulma. Mutum ne zai zo ya gaya ma ai wane ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, kuma alhalin ƙarya ne. To muƙaddara ma gaskiya ne, takadiru huwa, dan Allah me zaka ji a ranka game da wannan mutumin da ya faɗi waɗannan abubuwan a kanka? Da haka kuna haɗuwa da shi, shi bai sani ba, kawai sai dai ga ka canja mar fuska, yayi ƙoƙarin ya ji menene, nan ma ya sake fusata ka. Daga nan shikenan gaba ta kullu, bala'i ya kullu. Jama'a, saboda Allah ya magance mana matsalar gulma fa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ƙarya akwai wacce aka halatta, halal ne kai wannan ƙaryar. Daga ciki shine zuwa ka je ka faɗi magana mai kyau a garin akan wani, a gurin wani, ai wani da kake ganin sa yana cikin masu ƙaunar ka, kuma koda ba ku yi wata hira da wanan ba, kai koda kana fahimtar baya ƙaunar wanan, ka je ka nuna mar yana ƙaunarsa. Da Allah maslaha ka haifar ko mafsada? Maslaha ka haifar. To ana buƙatar irin wannan ƙaryar dan ka sulhunta tsakanin mutane. Haka wanda suka yi rigima mutum biyu, wane yana gaba da ɗan uwansa, wane yana gaba, sai ka je gurin wannan ka ce ai wane so yake ku shirya, kawai yana neman hanya ne bai samu ba, da zai samu hanyar da za ku daidaita da tun wannan abin ya wuce tsakaninku. Sai ya ji daɗi cewa ai wane yana son shiryawa da shi. Sai ka sake zuwa gurin wane, shi ma ka ce masa ai wane so yake ku shirya, abin yana damunsa, yana ta neman hanya da zai sa ku sasanta amma bai samu ba.
Ni ya faɗa mu ƙarya kake, amma kuma lada kake da shi, in ji Annabi Muhammadu. Me yasa Annabi ya sunnanta wannan? Saboda magance bala'in gulma da magance masifar hada tsakanin mutane, sai aka halatta wannan. To amma ka duba ka ga yadda mutane suke, sai suka bar na halal ɗin wanda za su samu lada wajen sasanta tsakanin mutum biyu, sai suka yi allanka da gawas, suka yi sufa, suka rungume wanda ke haɗa mutane bala'i. Shine kai gulmar wane, da cewa wane ya tsane ka, da cewa wane baya ƙaunar ka, da cewa wane. Sai suka riƙe wannan wanda shi zai kai su wuta, wannan kuma na ƙoƙarin sasanta tsakanin mutum biyu sai suka jefar da shi, wanda kuma shi zai kai su aljanna. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Amma zukatan mu muna da matsala wallahi. To waɗannan ɗabi'u ne ga sunan ɗaya bayan ɗaya. Wani malami ya ɗauki alƙalaminsa mai albarka ya ce akhlaqun, wa ga wasu ɗabi'u, tudkhilul janna, tana shigar da mutane aljanna, wannasu tarakuha, amma mutane sun watsar da su. Wasu ɗabi'u ne ga sunan muna mu'amala da su, muna kaiwa da komowa a cikinsu. Ya ce suna shigar da mutane aljanna, suna samar da rahama, suna saita zaman lafiyar ɗan adam tsakaninsa da Ubangiji da al'ummarsa. Akhlaqun tudkhilul janna wan nasu tarakuha. Ga wasu ɗabi'u wanda mutane suna shigar da mutane aljanna, amma mutane sun watsar. Sai ya sake ɗaukar alƙalaminsa mai albarka, sai ya sake rubuta akhlaqun tudkhilun nara. Ga wasu ɗabi'u suna shigar da mutane wuta, wannasu akhadhuha, mutane sun rungume su, sun riƙe su gam, suna aikata su. A wannan tafiyar da na yi Saudiya, Allah ya taimake ni, na je wani bookshop, sai na ga littattafan guda biyu, sai na ɗauke su. Ka je ka nemi littafin, ka yi searching ɗinsa ko a Google za ka same shi. In ka ji maganganun da malamin nan ya yi da fikihu na ilimi da ya fitar ƙarƙashin wannan maganar, wallahi abin sai ya baka mamaki. Allah ka tsare mu daga munanan ɗabi'u, Allah ka yaye mana. Jama'a, za mu taƙaita hutubar a nan, amma ba tare da ta ƙare ba, domin na ɗauko aƙalla a cikin wannan littattafai ɗabi'u sun fi guda 30, da kyawawa da miyagu, wanda sun haddasar da gaba da ƙin juna. Kuma wallahi bari in faɗa muku, kun ga hatta matsaloli ne yau da gobe da muke ciki, babban abin da ya haifar mana shine wannan gabar da wannan haɗa tsakaninmu da ake yi. Zan gani wani mai abu mai amfani wanda zai iya amfanar ka ko zai amfani ɗanka, amma already wani ya zo ya ce min kai mutumin banza ne, ai zagi na ma kake yi. Sai in ji ba zan iya na kai wannan abu mai amfanin zuwa ga iyalanka ba saboda ina jin haushinka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Zan hango abu wanda zai cutar da kai ko ya cutar da iyalanka, ina da yadda zan isar ma da saƙo kada wannan abin ya afko ma, amma saboda an taɓa zuwa an ce kai maƙiyina ne, an taɓa zuwa an ce kai baka ƙaunata, an taɓa zuwa an ce kana gaba da ni, sai ne mursisi na ƙi gaya ma, na ƙi an karar da kai, sai ka afka da kai da iyalanka, sai in koma gefe ina dariya. Me ya haifar da wannan? Shine gulma da haɗa guri da mutane suke tsakanin juna. Don haka ga wanda ya kamata a taimaka ba za a taimake shi ba, saboda wanda zai taimake shi yana kallon sa matsayin abokin gaban shi, baya ƙaunar shi. Ga wanda ya kamata a ankarar ba za a ankarar da shi ba, saboda wanda zai ankarar da shi yana daga cikin waɗanda yake zargin cewa ba kaunarsa yake ba. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu gyara harsunan. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'azu, ya ce kuffa alayka hadha, riƙe wannan harshen naka. Ai ba za ka gane ma'anar irin waɗannan hadisan ba cikin irin waɗannan maganganu. Sai Mu'azu ya ce masa alahal mu'akhadhu da bima natakallamu bihi ya Rasulullah? Yanzu kenan hatta furuci da muke yi za a kama mu da shi? Sai manzo Allah ya ce fa hal yakubbu nasu fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinati. Ai idan kana neman abin da yake kifa mutane a cikin wutar jahannama akan fuskarsu ko kuma akan wato karan hancinsu ya gurji wutar jahannama, to galibin abin da ke jawo wa mutane Allah ya musu wannan bala'in shine abubuwan da harasunsu suke girba musu. Allah ka tsare mana harsunan mu ya Allah. Shi yasa malamai suka ce man sakata naja, duk wanda ya ɗauki ɗabi'ar shiru baya yawan magana, suka ce wannan in Allah ya kiyama ya tsira.
Allah ba zai kona shi ba. Man sakata naja, wanda duk ya shiru ya iya wa harshensa burki da kaucewa daga yawan surutai da maganganun da ba su da gaira ba su da dalili, suka ce wannan ya tsira. Ya Allah, ka tseratar da mu duniyar mu da lahirar mu ya Allah. Allah, ka saita mana harsunan mu da zukatan mu akan ƴan uwan musulmi ya Allah. Allah, ka cire hasada da kyashi da keta da mugunta tsakanin mu da ƴan uwan mu ya Allah. Ya Allah, ko da ka jarrabe mu da kin wani a cikin zuciyar mu, Allah ka tsare harshen mu kar ya cutar da shi ya Allah. Ko da ka jarrabe mu da kin wani a cikin mu, Allah maɗaukakin sarki ka tsare mana bakunan mu kada ya kai ga cutar da shi ya Allah. Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna da zama komar mu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikin mu. Subhanahu wata'ala, ka zaba mana shugabannin kirki a wannan ƙasa tamu da wannan jiha tamu da al'amuran mu na rayuwa gaba ɗaya, ka danka su a hannun waɗanda suke tausayi mu suke tausayin al'ummar mu. Ka danka su a hannun waɗanda suke jin kanmu suke jin kan al'ummar mu. Ya Allah, kar ka jarrabe mu ka ba mu abin da mu muke so alhalin ba alheri ba ne. Allah, ko da ba ma so, Allah ka ba mu in dai alheri ne. Ya Allah, ko da muna so kuma sai ya tabbata wanda muke so shine alheri, Allah ka haɗa mu da shi ya Allah. In ba alheri ba ne, Allah ka haɗa mu da waɗanda su ne alheri ko da zukatanmu ba sa ƙaunar su ya Allah. Ya Allah, ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah, ka sa aljanna da zama komar mu. Allah, ka haramta wuta cin naman jikin mu. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni.